Ya kamata mu yi ma Allah godiya da ya bamu Dr. Dikko Umar Radda a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe, in ji Injiniya Bello Lawal 'Yan Ɗaki, shugaban ƙaramar hukumar Kaita kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Injiniya Bello Lawal 'Yan Ɗaki ya bayyana haka ne ranar Alhamis 29 ga watan tara na shekarar 2022 a babban ɗakin taro na Munach Event Center da ke cikin garin Katsina, yayin da ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda yake ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar Dikko Radda House to House. Ya ci gaba da cewa:
Saboda kawo shi da Allah ya ba mu shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Katsina, sai ga mu 'yan jam'iyyar APC da ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya, ya kamata kullum mu tashi muna godiya ma Allah Subhanahu wataala da ya ba mu irin wannan bawan Allah a matsayin ɗan takarar jam'iyyar mu, kuma wanda insha Allah zai zama gwamnan jihar Katsina, saboda halayyar shi da ainihin abubuwan da ya yi a da da wanda ya ke yi a yanzu da ma abin da zai iya yi a gaba, kusan duk bayyane suke ga al'ummar jihar Katsina. Saboda Hausawa sun ce mai kamar zuwa ka aika. Dr. Dikko Umar Radda, kamar yadda aka faɗa, ya daɗe a cikin harkar jama'a da siyasa ta jihar Katsina, kuma babu ta inda za ka kalle shi a matsayin a sabon shiga ko mutum da ke da wata nakasu a cikin harka ta shugabanci. Ya nuna wannan a lokacin da ya zama shugaban karamar hukuma, ya yi abubuwan da al'ummar karamar hukumar Charanchi har yanzu suna alfahari da shi, har yanzu ana cin moriyarsa. Sannan damar da duk ya samu bai taɓa mantawa da inda ya fito ba, wato al'ummar jihar Katsina. Al'ummar jihar Katsina shaida ne a lokacin da yake darakta na SMEDAN irin abubuwa na alheri da ya kawo, kama daga ɗaukar mutane aiki, koya wa mutane sana'o'i, sannan da ba su ma jari. Sannan ba ma akan wannan matakin da Allah ya bashi ba, shi akan kan shi a matsayin shi na ɗan jihar Katsina, da duk abin da Allah ya bashi yana da foundation wanda musamman aikin da take yi ba dare ba rana, cikin rani da damuna, shine taimaka ma talakawa. Wato mutum ne mai kishi na jama'a, mai tausayi na wanda ba su da ƙarfi. Saboda haka mutumin da ya haɗa irin wa'annan ɗabi'u, ko shakka babu idan ka bashi wata dama ta ainihin shugabancin al'umma, to baka da shakku, baka da wani ainihin tunanin cewa ba zai yi abin da ya dace ba.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, Darakta Janar na ƙungiyar Alhaji Tukur Tingile ya bayyana tsare-tsaren da ƙungiyar ta ɗauko za ta ci gaba da yi da zaran an buɗe yaƙin neman zaɓe. Daga cikin ayyukan da ƙungiyar za ta ci gaba da yi akwai shiga gida-gida neman jama'a masu zaɓe akan zaɓen jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Kai daɗe, mun ƙirƙiro wannan ƙungiya ne domin ganin yanayin zaɓen da aka tunkara na bana da irin ya bambanta da irin zaɓuɓɓukan da ke faruwa a baya. Zaɓuɓɓuka ne wanda suke buƙatar cewa lallai sai an je an taɓo mutane a inda suke sun yi zaɓe. Ba wai lokaci ba ne wanda za a zauna a rubuta abin da aka ga dama, domin wannan lokaci ya canza. Shine muka jiba muka tai muka ɗebo abokan arzikinmu jajirtattu a ƙananan hukumomi da zone da jiha baki ɗaya domin su zo su taya wannan aiki. Girma ɗan takarar gwamna, muna tare da ƙungiyoyin da suka zo suka yi mana kara da waɗanda suka zo suka haɗe da mu domin a yi wannan tahiya. Akwai representative na ƙungiyar Kiristoci ko kuma Kiristoci 'yan asalin jihar Katsina, su ma muna so su tashi domin mu gani. Akwai kuma masu sana'o'in hannu, wato artisans. Akwai kuma Tinubu Vanguard, Tinubu Gwagware Vanguard. Akwai dukkan support.
Shi ma a nashi jawabin, uban ƙungiyar Alhaji Sabi'u Mahuta ya bayyana cewa an kafa wannan ƙungiya ne domin shiga lungu da saƙo neman jama'a masu zaɓe akan sake zaɓen jam'iyyar APC daga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda.
Babu buƙatar maimaita abin da DC ya faɗa saboda kiyaye lokaci. Wannan ƙungiya ta House to House an ƙirƙiro ta ne saboda la'akari da cewa zaɓe na wannan kakar ya sha bamban da kowanne zaɓe. Wannan shine zaɓen da kowanne mai ƙuri'a shi zai ba da ƙuri'a shi, shi kaɗai ke da iko da ita, kuma dole sai ya je ya ba da take baduwa. Kuma a hawa a mataki guda biyu zai ma ba da ƙuri'a. Za a yi accreditation, bayan accreditation ya koma ya yi zaɓe.
Idan ba kai accreditation ba, ba za ka yi zaɓe ba. Idan kai accreditation ka tafi ba kai zaɓen ba, accreditation ɗin ba zai ba da ƙuri'a ba. To tun da ko haka ne, duk wani kamfen da za a yi, idan ba kai tsaye aka je ga mai ba da ƙuri'a ba, ba zai ba da inganci irin wanda ake so ba. To don haka wannan ƙungiya aka ƙirƙiro ta, tana da wakilai tun daga matakin akwati har zuwa matakin ƙaramar hukuma, har kuma mataki na jiha. Abinda muke fata shine shi duk aikin da za ka yi, idan baka tsara yadda za ka yi shi ba, ba dole ka samu ingantacciyar nasara ba. Tafiya da tsari ta fi sauƙin ba da nasara da kuma kaiwa ga muradi. Wannan shine dalilin da ya sa muka gayyato shugabannin mazaɓu da ƙananan hukumomi na wannan ƙungiya domin an karar da su a irin tsarin tafiyar yaƙin neman zaɓe da muke so mu yi a wannan ƙarni.
Da yake gabatar da jawabinsa, ɗan takarar gwamnan Dr. Dikko Umar Radda ya yaba tare da gode ma wannan ƙungiya akan yadda take ƙoƙari cikin hidimar tafiyar shi, kuma ba tare da ya ba su ko sisin shi ba.
Kafin in fara cewa komi, kun ji abin da wannan mawaƙi na ƙarshe ya ce, ya ce la darran wa la darara. Babu cuta, babu cutarwa. Ita wannan tahi takenta shine babu cuta, babu cutarwa. Na farko mu ne ma Allah godiya
Ya ba mu matashin gwamna.
Da ya kawo mu wannan wuri. Muna godiya ta musamman ga wanda ya assasa wannan ƙungiya ta House to House. Wa'anda suke sanya dukiyarsu wajen gudanar da wannan ƙungiya, su ma Allah ya saka masu da alheri. Su ma dillalai na wannan ƙungiya daga ƙananan hukumomi 34 suka jajirce, suka dage, ina fatan Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda suka yi bayani a baya, duk wannan hidima da kuke ganin tana gudana, tana gudana ne cikin amincewar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutane ne Allah ke koro mana su daga ko'ina, masu albarka, masu daraja, masu amana, suna ta gudanar da wannan tafiya da ƙarfinsu, da dukiyarsu, da fasaharsu, da iyawarsu, da amincewar Allah. Wannan abu da kuke gani taimako ne na Allah yake kawo mana shi daga ko'ina. Kuma jama'a, ina fara ƙarfafa gwiwarku, ku nemi taimakon wurin Ubangiji, za ku samu biyan buƙata. Wa'annan mutane da ke zowa suna kawo tallafi, suna kawo taimako, suna saka dukiyarsu, suna jajircewa ba dare ba rana ba barci, suna neman mu wannan jam'iyya ta mu ta APC nasara, suna neman mu 'yan takarkarin mu nasara, tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa 'yan majalisu. Allah ya saka muku da alheri. Kuma abin da za mu yi muku alkawali guda ɗaya ne, wanda shi ne abin da ya dami mutanen jihar Katsina, wanda kuma shi ne ya dame ku, ku da kuka asasa wannan al'amarin kuke shugabantar shi. Abin da kuke buƙata, a kare mutuncin mutanen jihar Katsina, a kare dukiyar mutanen jihar Katsina, a riƙe amanan mutanen jihar Katsina. In Allah ya yarda, ina tabbatar muku da izinin Allah da amincewar Allah, za mu riƙe amanan mutanen jihar Katsina.
Daga ƙarshe Dr. Dikko Umar Radda ya amshi gudunmuwar motoci guda huɗu da fastoci da billboard da uban ƙungiyar Alhaji Sabi'u Mahuta ya bayar kyauta domin ci gaba da gudanar da aikin ƙungiyar. Bayan an ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar na jihar Katsina baki ɗaya tun daga matakin mazaɓa, Ƙananan hukumomi, matakin shiyya zuwa jiha. Taron ya samu halartar Kwamishinan Albarkatun Ruwa na Jihar Katsina, Honorable Musa Adamu Funtuwa, Alhaji Sabo Musa Hassan, 'yan tawagar ɗan takarar, daga cikinsu akwai Honorable Jabiru Abdullahi Tsauri, Honorable Usman Abba Jaye, ɗan Malikin Katsina da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.